والسلام على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa bai komai, wanda cikin ikonsa yau muka dawo karatu bayan dogon hutu da muka yi tun kafin Ramadan, ko ana gobe za a fara azumi ko jibi ne muka ajiye. To kuma alhamdulillah da cikin ikon Allah gashi yanzu mun dawo. In Allah ya so za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kamar yadda muka sani, ana dab da fara azumi muka tsaya, muka kammala babun ko kitabu siyam, littafi da yake magana akan azumi, wanda mun fa'idanci da hukunce-hukunce sosai a cikin wannan littafi. To yau in Allah ya so za mu fara daga kan alkitabu sadis, littafi na biyar, fil hajji, wanda yake magana akan aikin haji. Kamar al'ada malam ya ce wa fihi asharatu abwabin, wa fihi asharatu abwab. A cikin wannan littafi akwai babubuka guda 10 cif. Albabul awwal, babi na farko, fil muqaddimat. Wannan babi yayi shi ne akan wato abubuwa muhimmai da zai gabatar da wannan babi, wannan littafi da shi. To sai ya sa su a matsayin muƙaddimomi, sai ya yi su muƙaddimomin sun kasance a cikin fasalai guda uku, wanda wannan muƙaddima ɗin suna da matuƙar muhimmanci. Ya ce wa fihi thalathatu fusul, wannan babi na muƙaddimomi yana da fasalai guda uku. Alfaslul awwal, fasali na farko, fi hukmihi, a cikin hukuncin aikin haji. Me hukuncin aikin haji? To malam zai yi bayani a kansa, ya sa shi a cikin muqaddima. Ya ce wa huwa wajibun, aikin haji wajibi ne alama nistata'ahu, yana wajaba akan wanda yake da istita'a, wanda Allah ya huwace masa yana da dama. Marratan fil umri, aikin haji yana zama wajibi sau ɗaya a cikin rayuwarka gaba ɗaya. Idan mutum ya aikin haji sau ɗaya a rayuwarsa, to wajibcinsa ya sarai a kansa. To amma idan kai sau ɗaya ɗin nan, kuma ana so idan Allah ya huwace maka lokaci zuwa lokaci mutum ya dinga bayarwa, in dai kana da dama shekara 5 aƙalla ka samu ka ƙara yin aikin haji. Saboda shi aikin haji yana jawo falala, yana ƙara jawo yalwatar arziki, yana ƙara jawo kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. To don haka yin aikin hajin nan abu ne mai matuƙar kyau, amma ta fuskar wajibci to so ɗaya ne ya wajaba a rayuwar mutum gabaki ɗaya, wujuban muwassa'an. Kuma malamai sun ce wajabcin kuma mai yalwa ne, domin wajibi a shari'ar musulunci yana da kashe-kashe. Akwai alwajibul mudayyaq, wajibin da kuntatacce ne. Kamar yanzu sallar magariba, lokacin ta gabaki ɗaya ba yawa ne da shi ba. To ana so a cikin wannan lokacin kai wannan sallar, kada ka jinkirta ta har lokacin ya fice. Amma shi kuma aikin haji lokacinsa yalwatacce ne, wannan lokacin a cikin rayuwarka gabaki ɗaya kawai. Idan Allah ya huwace maka, to ana so a cikin rayuwarka gabaki ɗaya suka samu kayi aikin haji. A alat tarahi kuma wannan wajibcin ɗin tunda lokacin yana da yalwa, ba a ce lallai sai kayi gaggawa ba. A za ka iya tsayawa iyaka daidai sukuninka da samun sararinka. Wifaƙan lishafi'i, daidai da Imamu Shafi'i, su ma sun ce a sannu a hankali za a yi aikin haji tun da ya zama wajibi, kuma wajibin nan muwassa, yalwataccen wajibi. To don haka an baka dama za ka iya Ɗaukan lokacinka duk sanda ka samu sarari da sukuni ka yi shi. Waƙila alal fauri, wata faɗa kuma ta ce, suka ce a'a, aikin haji wajibi ne da ya wajaba a bisa gaggawa. Wifaqan li Abi Hanifata, daidai da maganar Imamu Abu Hanifa, suka ce wajibi ne muwassa, to amma ya wajaba gare ka a bisa gaggawa. Wannan wata faɗa ce, wata magana ce daga cikin maganganun Imamu mazhabin Malikiya, kuma wannan shi yafi dacewa da wato ƙa'idoji na shari'a, saboda irin su wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, da irin su wasari'u, da irin su fastabiqul khairat. Allah ya yaba annabawa cewa innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba. Don haka aikin haji ya wajaba a bisa gaugawa. Don haka idan kana da dama, Allah ya hore ma arziki da lafiya da kuma sukuni, to kawai ka bata ka gaggauta yin aikin haji, dan kada wani abu kuma ya zo ya ɗauke hankalinka baka samu kayi ba. Don haka wannan maganar wallahu alam ita ce tafi. Yace idza qulna bitarahi, idan muka ce aikin haji ya wajaba amman ai sannu sannu, fa yajibu ala man balaga 60 sana. To dan haka idan mutum yana da kuɗi, za a yi ta ɗaga masa ƙafa. Matashin mai kuɗi yana da shekara 25 bai je aikin haji ba, a ɗaga masa ƙafa. Ya kai 30 a ɗaga masa ƙafa, 35 a ɗaga masa, inda dai in mun yi la'akari da cewa wujubu ne ala tarahi, har zuwa 35, 40, 50, amma yana kaiwa shekara 60, to sai mu ce a ai ka riga, kada ka sake ka fice shekara 60 ɗin, tunda dai tuntuni Allah ya huwace ma baka yi ba, yanzu gashi ka tsufa, ka cika shekara 60, don haka to gaskiya yanzu kai. Wa yukrahu an yantaqila bil hajji, an yatanaffala bil hajji qabla ada'i fardi. Malam ya ce makruhi ne mutum yayi hajin nafila kafin ya aikin hajin farilla. Ana bin ka bashi kai kyauta ne? Ai sai ya ɗauke ka wani gauraka haka, ko ba haka ba? Dan haka kamar yadda ya zo a cikin hadisul qudsi, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu wani aiki da mutum zai da ya fi lada kuma ya fi soyuwa zuwa ga Allah fiye da abin da Allah ya farlanta masa. Sai Allah ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu allati yubsiru biha, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha. Yace wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. To dan haka aikin haji na farilla idan mutum bai yi shi ba, to bai kamata a ce yayi aikin haji na nafila ba, wallahu ta'ala a'lam. Sai ce fa in fa'ala, idan mutum ya sake ana bin sa aikin haji na farilla yayi, ya je niyyar aikin haji na nafila, to lam yanqalib ila al-fardi, ba zai juya ya zama ya sauke farali ba. A'a, wannan yana nan a matsayin sa na nafila kuma ana bin sa na farilla. Bal ya qau kama nawahu, wannan aikin haji zai auku, za a yi la'akari da shi kamar abin da ya niyya. Yace al-faslu athani, fasali na biyu, fi shurutihi, wannan fasali yana magana a cikin sharaɗan aikin haji. Fahiyal bulughu, aikin haji sharaɗansa shine balaga. Dan haka idan mutum yaro ne bai cika sharaɗan aikin haji ba. Dan haka ko da ka yi aikin haji kana yaro, to ana bin ka aikin hajin musulunci idan ka balaga. Wal aqlu, da hankali, aikin haji ba sharaɗi ba ne akan mahaukaci, ittifaqan, wannan bisa ittifaqin malaman mazhabobi. Wal hurriyatu, da yanci. Dan haka bawa ko baiwa bai kamata su yi aikin haji ba. Ma'ana In sun yi dai ba su cika sharɗansa ba, don haka idan suka samu ‘yanci daga baya sai su yi aikin hajji na musulunci. Khilafan lizahiriya, saɓanin mazhaban zahiriya wanda suka ce idan bawa ko baiwa suka yi aikin hajji, aikin hajjin su yayi, kuma maganar su tana da ƙarfi gaskiya, saboda Allah maɗaukin sarki ta yi wa atimul hajja wal umrata lillah, kuma al-khitabu yatanawalu al-jami'a. Wannan wato umarni da aka yi ya haɗa da kowa da kowa, da ƴaƴaye da bayi da sauransu. Wallahu a'lam. Wal istita'atu, sharaɗin aikin haji shine mutum ya samu dama. Waqtulifa fil islam, an yi saɓani a cikin musulunci. Hal huwa shartu wujubin aw sihha? Shi musulunci sharaɗi ne na wajabci ko kuma sharaɗi ne na inganci? Alal ikhtilaf, abu sa saɓani, fi mukhatabatil kuffar, abu sa wato fuskantar da magana zuwa kafirai, bi furu'i shari'a, da rassa na shari'ar musulunci. To don haka ala ayi hal dai sai malam ya ce wala yushtaratu fi sihhatihi illa al-islam. Amma sharɗan inganci, ba abin da ake sharɗanta wajen ingancin aikin haji sai musulunci. Ma'ana akwai shuruɗu wujubin da kuma shuruɗu sihhati. Shuruɗu wujubin, sharaɗan wajibci, su ne balaga, hankali, ‘yanci, samun dama. To amma akwai sharaɗan inganci. Inganci shine mutum idan yayi wannan ibada babu wannan sharaɗin, to ibadarsa ba ta yi ba. Wannan sharaɗi shine guda ɗaya aikin haji shine musulunci. Don haka idan mutum yayi aikin haji alhali shi yaro ko ba shi da hankali, to za a ba shi wani lada. Amma idan kafiri ya je aikin haji, ba abin da zai samu, saboda sharaɗan inganci na aikin haji shine musulunci. Ina fata an gane. Idh yasihu lil wali an yuhrima an as-sabiy, malam ya ce domin ya inganta ga wato ma'abocin majibincin al'amari an yuhrima an as-sabiy, ya haramar aikin haji a maimakon yaro ƙarami, wa anil majnuni, kuma yayi niyyar aikin haji a maimakon mahaukaci. Wala yushtaratu fi sihhati mubasharatihi illa al-islam, amma ba a sharɗantawa a wajen tunkarar aikin haji sai addinin musulunci, wata mizu da kuma tantancewa. Fa inna sabiyal mumayyiz, domin yaro mai tantancewa, law hajja bi idnil wali, da zai yi aikin haji da izinin waliyinsa, jaza, wannan ya halatta, khilafan li Abi Hanifata, sabanin Imamu Abu Hanifa. Wa kadhalika al-abdu, hakan nan shi ma bawa da zai yi aikin haji da izinin waliyinsa, shi ma wannan aikin hajin ya halatta. Wal istita'atul mujibati lil hajj, samun dama wacce take wajabta aikin haji, hiyal qudratu, shine iko, alal wusuli ila Makkata, abu saduwa zuwa Makka, bi thalathati ashiya'a, da abubuwa guda uku, wa hiya quwwatul badani, waɗannan abubuwa su ne ƙarfin jiki, imma rajilan wa imma rakiba. Wannan ƙarfin jikin ko dai mutum ya zamo ya tafi da ƙafarsa, wa imma rakiban, ko kuma ya hau abin hawa. To wannan kaga waɗannan su ne istida. Abu na farko a istida shine quwwatul badan, ƙarfin jiki, wasabilu, da kuma tafarki. Wa hiya tariqul masluka, tafarki shine hanyar nan da ake bi. Sai abu na uku ya ce wa wujudu zadil muballigh, da kuma samun guziri mai isarwa. Wa zalika mu'tabarun, wannan ana la'akari da shi, bi ahwalin nasi, da yanaye-yanaye na mutane, wa mukhtalafun, kuma abin saɓani ne, bi ikhtilafi awaidihim, da saɓanin al'adunsu. Wa qala Ibn Habibin, Imamu Ibn Habib yake cewa al-istita'atu, samun dama, hiya zadu, ita ce guziri, warrahilatu, da kuma abin hawa, wifaqan lahum, daidai da sauran malaman mazhaba, wallahu a'lam. Yace wa alal mazhabi, a bisa mazhaba, man qadara alal mashi, wanda ya samu ikon tafiya, mana yana da ƙarfi zai iya taka ƙafa yayi aikin haji tun daga inda yake, kamar misali ka ce tun daga Kano har zuwa ƙasar Saudi Arabia, har zuwa ƙasar Makka, kana da ƙarfin da za ka yi tafiya ka je aikin haji, to wajaba alai, to ya wajaba a kansa, wa in adimar rukuba, ko da bai samu abin hawa ba, ko da bai samu abin hawa na jirgi ba, ko da bai samu abin hawa na mota da za a shiga a tafi ta Maiduguri, in an shiga Maiduguri a shiga Chadi, in an shiga Chadi a abu ta Sudan, in an shiga Niyala a tafi Khartoum, daga Khartoum a tafi Port Sudan, daga Port Sudan a hau ruwa a tsallaka a dira Jidda. Kaga wannan ta hanya ce mai yawa ko? Shine a zamani ake cewa haji by road. To amma kaga ba kafa ake tafiya ba, amma road din abin da ake nufi mota. To ko da mutum bai samu damar zuwa da motar nan ba, idan yana da shi, yana da ƙarfi a jikinsa, zai iya tafiya tun daga Kano zuwa can, to aikin hajji ya wajaba a kansa. Amma ba a gama magana ba, akwai ƙarin bayani a gaba. Yace wa kadhalikal a'ma, hakan nan makahu, idza wajada qa'idan, idan ya sami wanda yake dan jagora, wa man lam yajid tariqan, wanda kuma bai samu hanya ba, fa illa al-bahra, sai dai ta kogi, lam yasqut anhu al-hajj, aikin haji bai fada a kansa ba, khilafan li Shafi'i, saɓani Imamu Shafi'i wanda ya ce idan babu hanya dodar sai ta ruwa, to aikin haji ya fada a kansa. Amma mu a maza ba aikin haji, domin akwai a jirgin, a ruwan nan, kogin nan akwai jirgin ruwa, ai akwai kwale-kwale, akwai jirgin ruwa na zamani wanda in kawo shi sai ka ɗauka ba a cikin mota kake. Yana da kyau mutum kaɗan zai kaɗan ga hawa ruwan nan, abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Da muna ɗalibai a Sudan, to ba ma shiga Saudiya ta sama, sai dai ka tafi daga Khartoum ka je Port Sudan. In ka je Port Sudan sai ka yanki tikitin jirgin ruwa, ƙarfe 4:30 zuwa 5 an shiga cikin jirgi an fara tafiya. In Allah ya da asuba ana kiran sallah asuba kuna Jidda. Komai da komai akwai a ciki, sai dai mai kyankyami zai ta amai, amma dai akwai restaurant, akwai masallaci, akwai komai da komai. Sannan akwai first class, idan wajen ba ya ku bayi ba, za ka samu ka je da gado da komai, kai baccinka, ka fito kana kallon mutane. Idan kuma baka da ɗalibi ne ka irin so, sai ka je second class, sai dai za ka yi ƙuru a lokacin sai ka biya first class ɗin. To haka, to yana da matuƙar muhimmanci irin wannan, saboda ana samun nishaɗi sosai idan aka irin wannan. To sai ya ce, to kaga wannan ya nuna cewa gaskiyar magana, waɗanda suka ce idan mutum bai samu hanya ba sai ta ruwa, to aikin hajji bai faɗi a kansa ba, to maganar su ta ba ƙarfi, wallahu a'lam. To ya ci gaba da bayani sai ce illa an yakuna al-khawfu ghaliban alai. Mutum idan ba ka da kuɗin aikin haji, sai dai kana da ƙarfin da zaka iya tafiya daga garinka zuwa aikin haji, to aikin haji wajibi ne a kanka. Sai dai sharaɗi ɗaya, idan akwai tsoro a cikin wannan hanyar, ba aminci. Yanzu akwai aminci? Yanzu daga nan ma za ka iya zuwa Abuja a ƙasa saboda yanayin da ake ciki. Ballantana a ce har ka ce ka tafi, ka wuce ka tafi Maiduguri, daga Maiduguri ka shiga Chadi, daga Chadi, ai kaga wannan akwai tsoro. To kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, wanda ita ce ƙa'idar shari'a. Duk inda ka samu tsanani to ba shari'a musulunci bace. Duk inda ka samu sauƙi to wannan ita ce shari'a. To don haka Kaga yanzu ba matsala kenan ko? Aikin haji bai wajaba a kanka ba. To alhamdulillah. Aw ya'lamu annahu yu'attilu salata bil maid, ko kuma mutum ya san cewa zai dinga, wato zai dinga ƙyale sallah, yana rusa ta saboda rudewa da rikicewa. Idan kai tafiya wani zubin ba ka san cewa lokaci yayi ba na sallah, zaka dinga hada salloli, wataƙila baka dinga yi su akan kari ba. To wannan rudanin da zaka shiga shine bilmaidi. To wannan rudewar, idan ka tabbatar da cewa idan ka tafi a ƙasa zaka iya wato yin rashin, zaka iya ƙin yin sallah, to wannan bai kamata ka tafi a ƙasa ba. Walau kana la yajidu mawdi'an lis-sujudi lid-dhiqi illa zahra akhihi fala yarkabuhu fil madhhab. Idan kuma mutum ya san ba zai samu bugire na yin sujjada ba saboda turmutsutsu, illa zahru akhihi, sai dai yayi ruku'u akan gadan bayan dan uwansa, fala yarkabuhu fil madhhabi, to a mazhaba ba zai hau gadan bayan dan uwansa ba, wallahu ta'ala a'lam. Sai ce wal ma'dhubi. Wasu malaman a nan sun sa wal ma'tubi, amma a wata nusa wal ma'dhubi ne. Al ma'dhub shine mai rauni, ko kuma azzamin shine mai cuta wadda cutar nan a wato matuƙa amma ɗaya bai ƙauna, cuta ce ta matuƙar zamani. To shi wannan mutumi allazi la yastamsiku ala rahila, wanda saboda rauninsa ba zai iya tsayawa akan abin hawa ba, la yalzamuhu an yahujja anhu ghayruhu min malihi. To ba lazimi ba ne waninsa ya masa aikin haji, a ba da dukiyarsa a ce wani ya masa aikin haji. Khilafan lahuma, sabanin mazabar Shafi'iyya da mazhabar Abu Hanifa, wanda suka ce idan mutum yana cikin cuta, cutar da ta ƙici ta cinyewa, ko kuma mai matuƙar raunin da ba zai iya tsayawa akan dabba ba, ko an ɗora shi a jirgi ba zai iya tsayawa ba. To su malaman mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i sai suka ce za a iya masa aikin haji. Amma mazhabar Malikiya sai ta ce ai shi wannan mutumi aikin haji ba kwata-kwata bai wajaba a kansa ba, ballantana a ɗauki kuɗi a bayar a yi masa. Da haka mazhabar Malikiya al-ma'dhub ko al-ma'tub wannan aikin haji bai wajaba a kansa ba. Yace wa yasqutul hajju, aikin haji yana saraya idza kana fi tariqi aduwwun yatlubu an-nufusa wal amwala. Idan an tabbatar da cewa akan hanya akwai abokan gaba wanda suke farautar rayukan mutane, kamar yadda ake farautar rayukan mutane a yanzu, yanzu rayukan al'umma yanzu ya zama abin ciniki da su, ya zama business, sari ake kamar ka sara abubuwa ka je ka kasa ai ta tayawa. Inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu abin da al'umma ta koma kenan. Muna fatan Allah ya yi mana wannan musiba. To ya ce idan a hanya akwai abokin gabar da yake neman rayuka wal amwala, da kuma yake neman dukiyoyin mutane, to aikin haji ya saraya akan mutum, ko da ko tafiyar da zai ba ma a ƙasa ba, ko da zai tafi ne akan mota. Kamar da kaji da ai yanzu kaji ka daina ji ana cewa haji by road ko? Tun wanda lokaci? Ai ina jin tun lokacin Sani Abacha aka daina haji by road. Ko ya kama sai aiki na ko lokacin baban gida ne? Aka yanzu ai saboda hanyar ba lafiya yanzu. Kowa yana cikin ɗarɗar, Allah kai mana magani. Wa wujubuhu 'ala al-mar'ati karrajuli idha istashabat waliyan. Yace wajabcin aikin haji akan mace kamar wajabcin aikin haji ne akan namiji, ma'ana ita ma wajibi ne akan ta, amma da sharadi idan ya zamo tare da ita Akwai waliyinta, ko mijinta, ko mahaifinta, ko wanta, ko ƙaninta, ko baffanta, ko kawunta, ko jikanta, haka dai. Wa idza adimatil waliya, idan ta rasa waliyi, to sai ai me? Sai ai mijin biza? Wato ka san fa mijin biza nan ba mijin ba ne ba fa. Ka san abin da ake nuna, ake cewa cikin biza? Cewa ake ko dai a ce dan uwanta, kaga dan uwa ne na musulunci, ko kuma a ce wato baffanta, kanin babanta kenan. To haka ake sawa, amma saboda iya sharri da jamhur sai a ce mijin biza. To abin da ake cewa idan aka rasa waliyi, sai aka ce wa wajadat rifqatan ma'amunina, ta samu tawaga amintattu, wajaba alaiha, to wajibi ne akan ta tayi aikin haji, khilafan li Abi Hanifata, sabanin mazhabar Abu Hanifa. Wa ikhtulifa fi wujubihi alaiha, an yi saɓani a cikin wajabcin aikin haji akanta a idha ihtajat ila al-bahri aw al-mashi, idan ta buƙaci sai ta hau a jirgin ruwa ko kuma sai ta tafi a ƙasa. Shin ita ma idan za ta iya tafiya a ƙasa aikin haji ya wajaba akan ta? To wannan shine aka yi saɓani. Ko kuma sai ta shiga ruwa aikin haji ya wajaba akan ta, shi ma saɓani ne. Wa amma zadu, amma shi guziri, fa man lam yakun indahu nadun, wanda ba shi da naira. Nadun abin da ake nufi shine dinari. To idan ka zama baka da ruwan kuɗi, ai kaga ba aikin haji ko? To amma idan akwai kadara fa, akwai kaya a ƙasa, citta ce babu, aikin haji ya waje ba? To sai suka ce idan mutum ba shi da kuɗi, ba naira, lazimahu an yabi amin urudi, ya lazimce shi kayayyakin kasuwancinsa ya siyar da shi, wa usulihi, da kuma ainihin kadarori, ma yuba'u minha fi dini fi daini, abin da za a sai da shi, wa ya hujja bihi, idan yana bin bashi a sai da wani abu, a sai aikin haji da wannan. Wa man kanat adatuhu takaffufun nas, ga kuma wata mas'ala. Idan mutum dan maula ne, kullun ya dinga roƙon mutane, shine al'adarsa, an san shi da haka, kamar maroƙa da makamantansu. To sai ce wanda al'adarsa shine mika hannu wajen mutane, wajaba alaihi alhajju, wajibi ne a kansa aikin haji, idza ghalaba ala dhannihi annahu yajidu man yu'tihi, idan a zatansa zato ya rinjaya gare shi cewa idan ya je aikin haji zai samu mutanensa wanda idan ya roƙe su za su bashi. To wasu a mazhaba sai aka ce to wannan aikin haji ya wajaba a kansa. Wa qila la yajibu, a wata fada kuma aka ce a'a, ana so a aikin haji ne da dukiya ta halal. Dukiyar roƙo ku kaga aƙallu abin da zaka ce akwai shubha a kanta. Don haka bai wajaba akan mutum ba idan ba shi da ruwan kuɗin da zai je aikin haji a matsayin guziri ya dawo da su, to bai kamata mutum ya dogara da roƙo ba. To wannan shine fasali na biyu. Malam ya ce al-faslu thalith, fasali na uku, fin niyabati fil hajji, wajen maye gurbi a cikin aikin haji, wani aikin haji a maimakon ka, ya halatta ko bai halatta ba? Yace wala tajuzu ala sahihi, wato abu sa mazance mafi inganci a mazhaban Malikiya, maye gurbi a cikin aikin haji bai halatta ba fi fardil hajji, a cikin farillar aikin haji. Wa tukrahu fi tatawwu'i, makaruhi ne a cikin haji na tatawwu'i shi ma ayi maka a maye ma gurbi. Wa takunu bi ujratin aw bi ghairi ujra, maye gurbin nan zai iya zama ta hanyar ba da lada ko kuma a'a ta hanyar sa kai. Wa tasihhu al-ijaratu ala al-hajji, nan sai sa haddi a gyara. Wa tasihhu al-ijaratu ala al-hajji, Ya inganta a ba da lada domin a yi aikin aji, khilafan li Abi Hanifata, saɓanin Malam Imamu Abu Hanifa, wanda ya ce bai kamata a ba da lada wa wani ya je aikin aji ba, ala annaha makruhatun, sai ɗauki wannan abun a matsayin makruhi. Wa hiya ala wajhaini. To si ba da lada a bisa aikin haji yana da fuskoki guda biyu. Ijaratun bi ujratin ma'luma, a ba da lada da wani ɗan hasafi wanda aka san shi, takuna mulkan lil ajiri, wanda wannan abun mulki ne na wanda ya ba da ladan, kasa'iril ijarati, kamar sauran abubuwan da ake ba da lada a yi su. Fama ajiza an kifayatihi wa fahu min malihi, to abinda ya gajiya wajen isassa, to sai a cika shi daga cikin dukiyarsa. Wa ma fadula, abin da ya rage, kana lahu, wannan abin nasa ne. Wasani, na biyu, albalagu, guziri, wa huwa an yadfa ilayhi almala, shine mutum ya ba wani dukiyarsa, li yahujja anhu, domin ya masa aikin haji. Fa in ihtaja ila ziyadatin akhadhaha min almusta'jiri, idan ya buƙaci ƙari, to sai ya karɓi ƙarin daga wanda ya ɗauki nauyinsa. Wa in fadula shay'un, idan wani abu ya ragowa kuma, raddahu ilaihi, sai ya dawo da shi zuwa gare shi. Wa idza awsal mayyitu, idan mamaci ya wasiya, an yuhajja anhu min malihi, ay masa aikin haji daga dukiyarsa. Wa kana daruratan, wa kana saruratan, da Allah dan ba darura ba ne. Wa kana saruratan, shi wannan mutumin ya kasance kuma bai taɓa yin aikin haji ba. Nufizatul wasiya, za a zartar da wannan wasiyar, min thuluthi malihi, daga wato kaso 1/3 na dukiyarsa. Wa in lam yusi, idan ko ba wasiya yayi ba, saqata anhu, wannan abin ya fada a kansa, ba sai lalle a ce sai an ɗauko ba an yi masa. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce yahujju anhu ko yuhajju anhu min ra'si malihi, ko da bai ba da wasiya ba, za a yi masa aikin haji daga cikin uwar dukiyarsa. Wayan wil ajirul hajja liman hajja anhu, wanda aka ɗauki nauyinsa to zai yi niyyar aikin haji ga wannan mutumin da ya masa aikin haji. Wa yajuzu an yakuna al-ajiru, shi wanda aka ɗauki nauyin nan nasa ya kamata a aikin haji, ya halatta ya zamo lam ya hujja hijjatal farida, ma'ana wanda zai yi sojan haya a cikin aikin haji, misali ya zama shi ba shi da wata sana'a, kuma bai taɓa yin aikin haji ba, kuma yana neman jari, aka zo aka ce ga wata sana'a, ka yi wa wani aikin haji, ya halatta ko bai halatta ba? Shi fa bai yi aikin haji na musulunci ba. Wannan Malikiya sai suka ce ya halatta, ko da ba kai aikin hajjinka na musulunci ba, sai ka ga wata dama ta samu, za ka ɗan samu jari ka farfaɗo, kai ma inda kake neman abincinka ka ɗan samu wani tudun dafawa, to sai ka je ka karɓi kuɗinka ka ajiye, ka ƙara jari, ka yi wannan aikin haji. In Allah ya hore ma wata ran, kai ma sai ka biya, ka dai samu jari. Khilafan li Shafi'i, saɓanin Imamu Shafi'i, sai ce a'a, sojan haya a cikin aikin haji sai wanda ya aikin haji. Amma wanda bai aikin haji ba a wajen Imamu Shafi'i ba zai taɓa zama sojan haya a cikin aikin haji ba. Wallahu ta'ala alam. A to kada jingafa aka yi aka baka, wanda lada zaka nemi ka samu? Sai dai kawai kai ta ƙoƙari kai kanka addu'a a lokacin idan ka je wajen addu'a ka ce Allah ya baka lada, amma ladan aikin haji ba naka ba ne. Ka dai je ka ga wurare na alfarma, kuma ka yi abin da kawai za ka yi, kai taiwa kanka addu'a, shi ne kawai ribarka. Amma baka da wata riba bayan wannan. Duk aikin haji da za ka yi, ladan komai na wancan ne. Allah ya sa mu dace. Eh, amma dai yanzu ai mu a nan ba a yi ko sai a mazauna Saudiya haka zaka ga mutane haka Wanda ba su da hali ana tayin, ana zuwa. Hatta da mu muna ɗalibai ana zuwa cewa ya zai wani aikin haji. Wanda yake da larura ta kuɗi sai ya karɓa ya je. Wanda kuma yake cikin hali na alhamdulillah, to daman kai yaushe za a ɗauki nauyin ka kace wani aiki kana kai ma fa kana sallah dan nan. Kawai ka ce labbaika an fulan. Idan ba ka ci sai dai ka ce labbaika Allahumma an almarhum Tanko misali. Ya Ubangiji, amsawarka, ina neman amsawarka a madadin marigayi wani ko kuma a madadin wani mara lafiya. A haka ba za ka yi niyyar. Amma ya halatta fa ta fuskar musulunci, ya halatta kuma ana yi sosai. Dan kowanne aikin hajjin akwai wanda za a yi wa sosai da yawa. Allah ya ba mu sa'a. Mu ci gaba? Eh? To mala ya ce albabu Thani, babi na biyu, fi khisalil Hajj, a cikin al'adu ko tadodi na aikin haji. Galibi idan ya ce ta'ada, abin da yake nufi farillai da sunnoni da mustahabbai. Lokaci yayi. To alhamdulillah. To bari mu tsaya aya nan, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.